Shahidai. Allah ya gafarta musu, yi musu rahama, ya ɗaukaka darajansu. Waɗanda kuma aka raunata, Allah ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya sauƙaƙe musu jinya. Waɗanda aka yi wa hasaran dukiya, Allah ta'ala ya mayar musu da abin da ya fita alkhairi. Wanda aka kashe wa makusanta, 'ya'ya da 'yan uwa kuma duka su ma muna musu addu'a, Allah ya azurta su da haƙurin wannan rashi da suka yi. Allah ta'ala kuma ya dawo da musulmi cikin hayyacinsu, ya zamo sun samu izza irin na musulunci. Irin waɗannan abin baƙin ciki ya yawaita yanzu a duniya. Ga na Falastin ana kai ba a gama ba, ga makircin da aka je aka cuso mana. Wani daga cikin malamai na ƙasar nan ya tashi ya buruɗi irin na 'yan shi'awa, ya je taro ne yadda za a yi da ƙasar Falastin. Shekara nawa mutanen nan tuntuni suke magana, suna kira ne akan shari'ar musulunci da 'yanta masallacin Kudus. Amma yanzu a ƙasansu da ƙasan da su ne suke da gwamnatin da komai, shari'ar musulunci ake a ƙasan Iran? Ba yi ake ba, don ka gane abin ƙarya ne, yaudara ne. So duk yana daga cikin makircin da ake ta shiryawa dai a yi ta cutar da musulmi. Duk ƙasan da ka ji an yi yaƙi an karya gwamnatin musulmi, irin su Iraki, irin su Afghanistan, duk irin waɗannan ƙasashen da 'yan shi'a ake haɗa baki da su da arnan yammacin duniya suke ake haɗa baki ake yaƙan musulmi. So wannan yaudara ce kawai. Shi kuma saboda rashin ingancin aƙidansa da rashin hangen nesansa ya sa ya amsa gayyatansa ya bi su, ya je ga abin da babu wani abin da zai haifar na maslaha sai dai mafsada. Kuma da kuɗi suke amfani dama wajen gayyatar mutane da kiransu zuwa ga irin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ta'ala ya kare mu daga sharrinsu. Ga Sudan ita ma haka, abin ba daɗi arewacin Sudan, ba daɗi, ba daɗi ko ƙanƙani. Har ma in ba kana da alaƙa da kafafen watsa labarai da yake da alaƙa da wuraren ma ba ka sanin me ake yi. Amma su ma abin ba daɗi, ya kai munin, ya kai muni. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya cire mana rauni da ya dasu a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon tsayuwa mu yi hidima wa addininsa gwargwadon daman da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Babin da za mu tashi shine fadlur rifqi fi mu'amalatin nas, falalan yin sauƙi, sauƙaƙawa kenan, ar-rifqu, mutum ya sauƙaƙa fi mu'amalatin nas, a cikin mu'amalarsa da mutane. Fasali na farko, malam ya ce ar-rifqu min sifatil mu'minin. Shi ita sifa ko mu ce ɗabi'a irin ta sauƙi yana daga cikin sifa irin na muminai. Kenan daga cikin abin da ake gane mumini shine a tarar da shi mutum ne shi mai sauƙaƙawa. Kenan al'amarinsa akwai sauƙi, akwai rangwame, babu tsanani da tsanantawa a cikin al'amarinsa. Wanda aka tarar da shi da wannan, to alama ce ta da take nuna cewa wannan bawan Allah mumini ne. Malam ya kafa mana hujja da aya cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, may yartadda minkum an dinihi, lallai cikin ku dukkanin mutumin da ya koma baya ga barin addininsa na musulunci, kenan bayan ga ka musulmi, ga karantarwar musulunci ana yi, musuluncin ya shiga cikin zuciyar mutum, sannan kuma daga baya ya zo ya juya baya ga barin wannan addini na musulunci, ya kama wani abu na daban, ko ya daina hidima wa addinin, ya kama ya koma hidima wa kansa da wani abu makamantan irin waɗannan. To lallai duk wanda ya juya baya game da ɗaukaka addinin Allah da hidimtawa addinin Allah, Allah ya ce to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah madaukakin sarki zai zo da waɗansu irin mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah yana son su, sannan su ma suna son Allah. Yana daga cikin sifansu shine azillatin alal mu'minina, mutane ne waɗanda suke masu ƙanƙan da kansu ga muminai. Kenan tsakaninsu da muminai sauƙi ne da sauƙaƙawa. Duk matsayinsu, duk daman da suke da ita da ɗaukakan da Allah ya ba su, a yayin da suke mu'amalantar ɗan uwansu mumini sukan mu'amalance shi da sauƙi kamar su ba komai ba. Shi babba ne, jami'in tsaro ne, ya kai wani mataki, amma an ka gan shi da tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, kai ka ce sibiliyan ne da sibiliyan. Mai sarauta ne shi, in ka gan shi tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, kai ka ce dukkaninsu talakawa ne, ba wani mai masarauci a ciki. Shugaba ne shi da aka zaɓa, ko ma mai kuɗi ne shi, yadda yake mu'amalantar ‘yan uwansa masu imani shine mu'amala ne da yake jin cewa da shi da su duka abu ɗaya ne. Yana iya hidimta musu kamar yadda su ma suke hidimta masa. Bai sa girman kai, bai sa ji da isa a yayin da ya ga ɗan uwansa mumin. Amma a yi zatin alal kafirin, mutane ne masu nuna izza, isa akan kafirai. A yayin da suke tare da wanda yake ba musulmi ba, a lokacin da suke nuna masa cewa su manyan mutane ne masu daraja, masu matsayi, kuma addininsu shine a gabansu. Yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi, kenan suna yin ƙoƙari a hanyar addinin Allah. Kenan duk da matsayi da ɗaukakan da Allah ya ba su, bai hana su su yi ƙoƙari wajen yaɗa addinin Allah ba. Shi babban mutum ne, Allah ya masa daraja ta sarauta, wannan sarautan tashi yana amfani da ita wajen yaɗa addinin Allah. Allah ya masa matsayi ta fuskan harkan aikin force, tsaro da sauransu, yana amfani da shi wajen yada addinin Allah. Allah ya masa dukiya, yana amfani da wannan dukiyan wajen yada addinin Allah. Duk wani matsayi da Allah ya ba su, so wannan matsayin sun ɗauke shi a matsayin wata dama ce da Allah ya ba su wanda za su yi ƙoƙari wajen isar da saƙon Allah. Kuma a wannan aikin da suke, wala ya khafuna laumata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Wannan jin tsoron zargin mai zargi da Allah ya ce sifa ne ta masu imani na gaskiya, wanda in mutane suka ƙi hidima wa addininsa ma, jama'an da zai kawo su mai gurbinsu wanda yake son su suke son sa, to na daga cikin sifansu shine su yada addinin Allah, ba sa tsoron zargin mai zargi. Yanzu da yawa daga cikin abin da ya kawo mana wannan rauni da matsaloli da ake fama da shi, ake cin mutunci da cin kaca da walakanci wa musulunci da musulmai, shine saboda tsoron zargin mai zargi. Yanzu wani sallah ma aka kira sallah a wajen da yake aiki, bai iya tashi je ya sallan a kan lokaci, saboda kar ma'abokan aikinsa su cewa ne yana da zafin addini, shi yana ganin abun kunya ne. A harkan kasuwanci haka mutum zai dilmiye, a harkokin ofis da a shirya barna ba daƙala za a yi sama da faɗi da wasu abubuwa, shi ba zai ci ba, amma ba zai iya mamu wanda suke tare ya ga da su ci nasiha ba, saboda kar a ce ya yi cika zafin addini. So isar da saƙon Allah ya gagara a wajen mutane da yawa saboda tsoron zargin mai zargi. Kamar yadda wata rana aka ba da labarin wani a kam, an tafi bautan ƙasa, suna kam yana da wata budurwa. Da ya yi budurwa gashi kuma a ida Ustaz, so yana da budurwa. Ranan yana ɗaki yana sallah, sai ga budurwan ta taho wajensa. Tana zuwa, ita kuma ba musulma ba ne, tana zuwa ƙofan ɗakin, tun da ya ji muryanta ne ta ƙwanƙwasa tana excuse, kawai sai ya tafi sujada, kawai sai ya miƙe ya kama kamar yana motsa gabbai, wai kar ta zo ta ga yana sallah. To da yawa wallahi haka mutanen mu suke, ba sa iya nuna addininsu saboda tsoron zargin mai zargi. Yanzu kwanan nan aka yi hidiman Christmas da New Year.
Wai abokan aikinsa wai yana ganin bai kamata a ce an yi Christmas ko an yi New Year bai ce musu happy Christmas ko bai ce musu happy New Year ba. Kar su hakan yana ganin da su zarge shi, da su tsangwame shi. Wannan ba sifa masu imani ba ne. Ka faɗa masa wani ba ta yi murna ne, a addini na ya haramta mu. Addinin musulunci addini ne na musulunci, bai yadda in taya murna ba kai ba, duk wani ma wanda yake kan wani addini da ba na Allah ba, lokacin hidimansa na addininsa, addini na bai yadda in taya shi murna ba, shikenan. Amma ba za a iya ba, sai mutum ya yi faɗi wannan, har ma musamman zai kira wani ma ya je har gida saboda tsoron zargin karacewa ne ya cika zafin addini. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mutumin da ya koma da baya ya watsar da wannan addini na musulunci, to Allah ta'ala zai iya zuwa da waɗansu mutane wanda ba irin waɗannan ɗin ba, wanda ba irin wanda ya juya bayan ba. Sifansu shine suna son Allah, Allah yana son su kamar yadda su ma suna son Allah. Su mutane ne masu sauƙi cikin mu'amalansu da muminai, amma suna tsanantawa, suna nuna izza, suna nuna izzansu da matsayinsu da ɗaukakan da Allah ya musu a yayin da suka haɗu da kafirai. Kuma za su yi ta ƙoƙari ne suna yin hidima a hanyar addinin Allah, ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wanda wannan falala ce ta Allah yake ba da ita ga wanda ya so. Duk wanda kaga Allah ya taimake shi wajen iya sauƙaƙa wa mumini da nuna izza akan wanda ba mumini ba, da ƙoƙari akan hanyar Allah, kuma da yin abinsa tsakaninsa da Allah, zargin mutane baya hana shi komai akan abin da ya sa a gaba, to kyauta ce daga Allah. Wallahu wasi'un alim, Allah madaukakin sarki mai yalwa ne kuma masani ne. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin su. Don haka duk yadda mutane suka lalace, kai kar ka yadda ka zamo cikin zugan lalatattu. Ka zamo cikin mutanen da manzon sallama ya ba da labarin su. A yayin da mutane al'umma da yawa aka lalace, ba a damu da addini ba, musuluncin ya zama ana yin shi a baka. Manzo Allah ya ce to duk wannan yanayin akwai waɗansu cikin al'ummarsa suna nan suna tsaye akan addinin Allah, yadda manzo sallama ya zo da addini, sahabbansa suka bauta wa Allah a haka, su ma wa'annan mutanen a hakan dai suke. Duk wanda ya saba musu ko ya nemi ya cutar da su, manzo Allah ya ce ba zai iya nasara akan su ba. Haka da su yi tsayo akan wannan addinin har al'amarin Allah ya zake musu. To kai ka yi ƙoƙari ka zamo cikin irinsu. Ya zama duk yadda mutane ake ganin an lalace, kai kar ka yadda ka zamo cikin lalatattu. Duk abin da ka san za ka iya isarwa na addini ka isar, kar ka damu da duk zargin da za a yi maka, domin zargin nan ba abin da zai haifar a rayuwanka, ba zai canja maka komai ba. Kuma in ka biya wa mutanen ma ba za ka kuɓuta daga zargin ba. Ba za ka kuɓuta ne? Ba za ka kuɓuta ba. Duk yadda ka yi dole wani ya zarge ka. Ba ka iya gamsar da mutane, ba zai taɓa yiwuwa ba. To kawai ka yi don Allah, kuma ka yi daidai, ka yi kuma don Allah, shi kenan ka huta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa masu imani na gaskiya. Fasali na biyu, malam ya ce arrifqu yuzayyinu al-insana wala yushinahu. Shi sauƙi, al'amari na sauƙi kenan, rangwame, sauƙaƙawa, yuzayyinu al-insan, abu ne wanda yake ƙawata ɗan adam. In kana so Allah ya ƙawata rayuwarka, ka zamo ba halittanka mutane suke gani ba, a'a, kawai sai ka zamo kana burge mutane. Allah ya sanya maka albarka, ya zamo kana da haiba ya idan mutane. To ka ɗauki ɗabi'a ta sauƙi da sauƙaƙawa. Wala yushinuhu, shi haƙuri da rangwame baya ɓata mutum, kenan bai sa mutum ya yi muni, sai dai ya sa mutum ya zamo kyakkyawa. Dalilin malam akan wannan ya ce fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha qalat ista'adhana rahatun min al-yahudi ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qalu assalamu alayk, fa qultu bal alaykum assam wal la'na, fa qala ya Aisha inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa يحب الرفق في الأمر كله. قلت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: قلت: وعليكم. Wannan hadisi malice yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga ummuna Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ita. Qalat, tace: ista'adana rahatun min al-yahudi, waɗansu 'yan jama'a, jama'a kenan 'yan kaɗan wanda ba masu yawa sosai ba, sun zo sun nemi izini ala nabi sallama, ga annabi sallama. Kenan wasu jama'a na Yahudawa ne suka taho wajen annabi sallama, suka nemi izini za su yi magana da shi. Faƙalu, sai suka ce: assalamu alaik. Da suka tashi masa sallama sai suka ce: assalamu alaik. Ma'anan assam shine mutuwa, kenan mutuwa a kanka. Suka yi amfani da wannan kalma ta sallama ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faƙultu, Aisha ta ce, ni kuma sai na ce da su: bal alaikumus salam. Ta ce, a'a, ku ne dai mutuwa take kanku, walla'ana, bayan ma wannan har ma da tsinuwa da la'antar Allah. Faƙala, sai ma'aikin Allah ya ce: ya Aisha, ya ke Aisha, inna Allaha rafiqun, lallai Allah ta'ala mai sauƙaƙawa ne, yuhibbu rifqa, da haka yana son sauƙaƙawa, fil amri kullihi, kuma wannan sauƙaƙawan a cikin al'amari duka, duk wani al'amari Allah yana son a sauƙaƙa. Qultu: awalam tasma'a ma qalu? Sai ta ce, shin baka ji me suka ce ba? Qala, ya ce, qultu alaikum, ya ce ni ma ana ce a kansu, sun ce mutuwa a kaina, su ma mutuwa a kansu, waye ba zai mutu ba a ciki? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Don haka abinda suka faɗan nan su ma tana nan a kansu, babu wanda za ta tsallake shi. Kenan ya mayar musu da amsa daidai da me? Daidai da abin da su ma suka yi. Wannan shine irin hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga mutane ne wanda suke wasu al'umma daban, wanda suna daga cikin masu tsananin ƙiyayya ga addinin musulunci, amma tare da haka da suka nemi suna so su yi magana da shi, bai hana su ba. Suka nemi izini kuma ya ba su dama. Kuma amma shine da suka tashi din sai suka yi amfani da mummunan kalma a gare shi. Su ce assalamu alaikum din ne ba za su iya faɗa ba, sai suka ce assalamu alaika. Kamar yadda a wani a lafazin, wannan shine lafazin Bukhari, a lafazin Muslim assalamu alaikum suka saka da damiri na jam'i, amma wannan lafazin shi kuma assalamu alaika kenan sun yi amfani da abin nan damiri na mufrad, kenan mutuwa a kanka. A wancan kuma kenan mutuwa a kanku, kenan duk wanda suke wajen da su aka yi. Shine ummuna Aisha radiyallahu anha ita kuma ta gaggawan ba su amsa, saboda ta ji me suka faɗa, shi yasa ta ba su amsa da cewa to wa alaikumus sam wal la'ana. Ita ce a mutuwan dai akan ku tare kuma da tsinuwa. Manzala sallama shi kuma sai ya juya gare ta, saboda shi ne mafi alkhairin masu nasiha. Yanzu matarsa ne ya ga ta kausasa hali, kuma bai kamata a matsayinsa na wanda yake mai taushin hali ya zama matansa tana da kaushin hali ba. Da haka ya juya da nasiha zuwa gare ta, ya ce da ita: ya Aisha, inna Allaha rafiqun. Ya ce, ya ke Aisha, Allah Maɗaukakin sarki fa mai sauƙi ne, yuhibbur rifqa, da haka yana son sauƙaƙawa, kuma sauƙaƙawa nan fil amri kullihi, a cikin kowane al'amari. Da haka waɗannan mutane da suka faɗi wannan kalma ba daidai ba ne a bayar musu da amsa da irin kalman da kika ba su. Shi ne take faɗa manzo Allah, baka ji me suka faɗa ba? Manzo Allah ya ce mata ya ji. Kenan da sanansa ya san ya ji me wani irin sallama suka yi, amma da suka ya ba su amsa ba tare da ya kausasa ba. Sun ce assalamu alaika, shi kuma ya ce wa alaikum. To cikin wannan kuma muke fahimtar ladabin amsa sallama. Idan mutumin da kake ganin ba musulmi ba ne, ko kuma irin musulman da suka samu gurɓatan Tunani wanda su ba za su iya maka musallama a matsayinka na ɗan uwanka musulmi, ɗan uwansu musulmi ba, saboda su ba su yarda da musuluncinka ba. Don ya zo ya yi maka sallama sai ka ga ya ɗan lauya harshe, baka fahimci me ya faɗa da gaske ba, to ba za ka bayar masa da amsa sallama daidai ba. In ya ce assalamu alaikum, amma kana ganin sallaman ba daidai ba, ya yi irin wannan ne, to me ka ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi, ya ka ce kawai wa alaika. Ina fata an fahimta. Duk lokacin da mutum ya yi maka sallama sai ka fahimci bai maka sallama mai kyau ba, ya sa lahani a harshensa wajen isar da saƙo, wajen yin sallama, to kawai abin da aka ce masa wa alaika, in suna da yawa wa alaikum, shikenan ka wuce. In kaga kenan in sallama mai kyau suka yi maka, ka mayar musu, in ma mara kyau ne, ka mayar musu. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka cire a ƙarƙashin wannan abin da ya faru a wannan majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda shari'a ta yadda wanda ba musulmi ba in yi maka sallama ka amsa. Ina fata an fahimta. In wanda ba musulmi ba maka sallama ka amsa. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suka fassara wancan aya mai na wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Suka ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha in kana musliman aw rudduha in kana ghayra muslim. Idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, to kuma yadda gaisuwan da ta fita. Musulmi ya ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kaga ka ƙara masa da kalma ta fita shi kenan, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. In wanda ba musulmi ba ne kuma ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah, kenan ka mayar masa da me daidai abin da yayi, tunda shi ba musulmi ba ne. Ina fata an fahimta. Wasu malaman abin da suka tafi a kai kenan, kuma har cikin sahabbai akwai wanda suka yi aiki da ayan a bisa wannan yanayi din. An samu wanda ba musulmi ba sun rubuto musu wasiƙa da sallama, kuma sun mayar musu da amsa ta sallaman wajen reply din takardar da suka aiko musu, amma a bisa irin wannan yanayi din. Wallahu ta'ala alam. Hadisi na gaba ma ya ce rawa Muslim an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ya Aisha inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yuti 'ala ar-rifqi ma la yuti 'ala al-unfi wa ma la yuti 'ala ma siwahu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaice shi daga ummuna Aisha radiyallahu anha, matan annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lalle manzo Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi, qala ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, inna Allah rafiqun, lalle fa shi Allah mai sauƙaƙawa ne, yuhibbu rifqa, dan haka shi yana son sauƙaƙawa, wa yu'ti 'ala rifqi, sannan Allah yakan ba wa mutum a dalilin sauƙaƙawa ma la yu'ti 'ala al-unfi, irin abin da in ka tsananta ba zai baka ba. Kenan in kana so ka riƙa samun abubuwa sosai a ko menene, kaga kenan wannan har harkan kasuwanci ya shiga ciki. Ko me da ka sani a rayuwa, idan har kana sauƙaƙawa to Allah zai baka abin da baka samu ba a tsanani. Kenan wanda suke kuntatawa mutane su tsananta musu a harkan kayayyakin sayarwa, da sun sauƙaƙa da albarka da kuma dukiyar da za su samu sai tafi wanda suka samu a tsananin nan da suka yi. Yana ganin shi ne da kayan ana ta binsa, tun yana bin riban ₦500 ya koma bin 2,000, 3,000, tunaninsa ba kuɗin ya ƙaru ba ne? Wallahi ba ya ci. Inda ya ci gaba da sayarwa da sauƙaƙawan, wallahi da Allah ya ba shi abin da ya fi wancan ƙarin 3,000 da yake gani. Haka manzo Allah ya faɗa. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-unfi. Allah yana ba da abu a bisa rangwame irin abin da bai bayarwa idan aka tsananta, wa ma la yu'ti ala ma siwahu, kuma irin abin da bai bayarwa a wani abin da ba shi ba. Kenan duk wani abu ma da mutum zai yi, in dai ba sunansa sauƙaƙawa ba, ba sunansa rangwame ba, to ba zai taɓa samun kyauta da buɗe a wajen Allah kamar in ya sauƙaƙa a cikin al'amarin ba.
Kenan sauƙi, sauƙaƙawa da rangwame shine babban abin da yake buɗe ƙofofi na alkhairi wa mutum ya samu kyautar alheri a wajen Allah da yawa. Duk wani abin da ka riƙa wanda ba shi ba, ma dama babu sauƙi a cikin abin, to ba za ka samu wannan abin ba. Yanzu da wani da ya zama mai tsanani amma mai yawan addu'a, wallahi wannan yawan addu'an tashi ba za ta samar masa abin da sauƙi zai samar masa ba. Tun daga shi nan manzo Allah ai ya riga ya game maka hukunci. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unufi wa ma la yu'ti ala ma siwahu. Saboda kar mutum ma ya ce a'a tsanani ne kawai zai sa ba da ka samu abin da za ka samu a cikin sauƙi ba. A'a, duk wani abin da za ka yi runguma don samun wani abu a wajen Allah, to in dai ba sauƙi ka runguma ba, wanda ya riƙi sauƙi da sauƙaƙawa sai ya samu abin da ya fi naka. To kaga da a ce Allah ya sa mutane suna da fahimtar irin wannan, suna sa shi a cikin aiki, da ba za su riƙa shan wahala ba, ba za ka je wani yana bautar da kai ba. Yanzu wani akan promotion haka za a yi ta wujijjiga shi, a kaɗa shi can, a kaɗa shi can, a kaɗa shi can. Me yasa ba za ka sauƙaƙa aikin da aka ɗauke ka ba? An ɗauke ka malamin makaranta, ka sauƙaƙa wajen koyarwanka ma ɗalibanka, ka ga abin mamaki. Ba sai ka je kana ta kama kafan wani ba. An ɗauke ka aiki jami'in tsaro, ka sauƙaƙa aikinka, za ka ga abin mamaki. An ɗauke ka ɓangaren ana aiki a ɓangaren shari'a, ka sauƙaƙa wa bayin Allah aikinka, ka ga abin mamaki. Kai ɗan kasuwa ne, kai manomi ne, kai wane ne, kai kaza ne, kai kaza ne, duk abin da kake yi a rayuwa, billahi al'azim, in dai za ka ɗauki salo na sauƙaƙa wa bayin Allah akan wannan aikin da kake yi, akan wannan abin da ka riƙa, wallahi Allah zai baka abin da komai yawan addu'anka ba za ka samu wannan abin ba. Duk addu'anka, duk wani abin da za ka yi riƙo da shi a matsayin sababi don ka samu buɗe akan wannan harkan taka, wallahi bai kai ka yi sauƙi ba. Sauƙi zai baka fiye da wannan abu. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai sauƙaƙawa ne, mai rangwame ne, don haka yana son sauƙi da rangwame. Sannan kuma wa yu'ti 'ala rifqi ma la yu'ti 'ala al-unuf. Yakan ba wa bawa abu a dalilin rangwame irin abin da bai bayarwa akan tsanani. Wa ma la yu'ti ala ma siwahu, da ma abin da bai bayarwa a waninsa. Duk wani abin da ba sauƙin ba, da Allah bai ba da wani abu dalilinsa, to in ka riƙe sauƙi Allah zai baka al'amarin da baka tsammani. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayansa masu sauƙi da sauƙaƙawa. Sauƙi yana da matuƙar tasiri a cikin al'amura na rayuwa. Fasali na uku, arrifqu kulluhu khairun. Allah ya ce shi fa sauƙi dukkaninsa alkhairi ne. Kenan in dai kai rangwame to alkhairi ne, ba wani rangwamen da yake zama ba alkhairi ba. Domin shi rangwame dama a ina ake yin sa ne? Kana yi ne akan hakkinka wajen mu'amalanka da mutane akan hakkinka. To duk inda kai rangwame a hakkinka a cikin mu'amalanka da mutane, to wallahi sai ya zama alkhairi, bai taba zama sharri. Mala ya ce rawa Muslim ana Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama anna Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Imam Muslim rahmatullahi alaihi rawaita hadisi daga ummuna Aisha matan annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama tace lalle annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi kala ya ce innar rifqa, lalle sauƙi, la yakunu fi shay'in illa zanahu, bai taba kasancewa cikin wani abu face sai ya ƙawata abu. Daga kalman zina, ado. Duk abin da sauƙi ya shiga cikinsa to sai Allah ta'ala ya yi mu wannan abin ado a dalilin me? A dalilin wannan sauƙin. Wannan sauƙin sai ya ƙawata abin, ya masa ado, ya zama abin ban sha'awa da burgewa.
Ka gwada tun daga gida. In ka zama mai sauƙi a gida, za ka ga gidanka abin ban sha'awa. Aka shiga ka zauna a gida, a yi wasa da dariya da kai da matanka da yara da waye da waye, a yi hira, ɗebe wa juna kewa. Amma mai tsanani a gidansa yake? Babu wannan. Bara in dai ka ji ana shewa to baya nan. Ko yara ka ga suna gagara baya nan. Amma in dai yana gida, to yadda ka san an sa kofi a cikin gidan, haka gidan yake zama, ba wanda yake iya motsi. Tari ma mutum ya inda yadda zai hana a ji karanta sai ya toshe bakinsa. Kaga shi ma bai ji daɗi ba, su ba su ji daɗi ba, shi ma yana fama da kunci da wahala. To duk inda sauƙaƙawa ya shiga, to sai ya yi ado ma wajen cikin komai da komai, har karantarwa. Har karantarwa, an ka cika tsanani a karantarwa ba za a fahimce ka ba. Haka shugabanci, in ka cika tsanani a shugabanci, da a tsani shugabancin naka, mutane su yi ta maka mugun fata. Duk daman da Allah ya baka, to in kana son Allah ya ƙawata maka wannan daman, to ka sanya sauƙi a ciki. In ka sanya sauƙi, Allah ta'ala zai ƙawata. Yanzu duk yadda ake magana a ce maka masu shari'a, jami'an tsaro, masarauta, masu kaza, mutane ma'aikatan ofis, ɓangaren cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawan musamman ta fuskan abin da ya shafi talakawa, ana kuntata musu, ana kaza, ana kaza. Duk inda ka samu wanda baya wannan, sai ka ga in ka gan shi, shi burge ka yake. Me ya kawo masa wannan burgewar? Wani halitta ne yake da shi daban a jikinsa saboda sauran? Sauƙin nan da yake da shi, da shi Allah ya ƙawata shi, sai ya zama kowa ya da aka da kowa da kowa da a gaisa da shi, da a yi masa sallama, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma wani fa daga can ya yanko, ga jana ga mutsiyacin nan. In kaga kayi magana an amsa maka, an yi ne kawai saboda an san kai masharranci ne, ka zo ka wuce. Amma kana tafiya da a ci gaba da tsine maka. To duk inda sauƙi ya shiga sai ya yi ma wannan abin ado, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ko kasuwa ne ba haka ake ba, sai mutum ya bari yayyo tafiya mai nisa, ya je wani shago sayan kaya, ya wuce irin wannan kayan a shaguna da yawa. Wani ma mai shagon hala ɗan uwansa ne, wani ma hala ƙofar gidan shi yake, amma haka dai tsallake ya tafi wani wajen ya je ya saya. Me yasa? Saboda nan ya akwai sauƙi, wannan saukin sai ya me? Sai ya masa ado. Ya masa ado, sai su siyo kaya tare da mutum, nashi ya ƙare ya koma ya siyo ya sake ƙarewa, wannan yana nan da wancan na farkon har yanzu bai ƙare ba. Shi wannan sauƙi ya sa Allah ya masa ado, kowa yana sha'awan ya zo inda yake. Ai duk abu mai kyau dama mutane suna son rayuwa tare da shi. Sannan ya ce wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Sannan ba a taɓa cire sauƙi a wani abu ba face sai abin ya zamo ya ɓaci, ya lalace, sai abin ya koma ya yi muni. Duk abin da aka cire sauƙi a cikinsa to muni yake yi. In aka cire sauƙi a zuci, a rayuwar, a mu'amalan mutum, sai ya zama mai, sai ya zama mai kaushin hali, mugu, azzalimi. In aka cire sauƙi a zuciyar shugaba, sai ya zama ɗan kama karya, azzalimi, talakawansa ba sa ƙaunansa. Ɗan kasuwa, masarauci, duk wata dama da take hannunka, malami, in ka cire sauƙi a cikin karantarwanka, ka cire sauƙi a Masar a harkan sarautarka, ka cire sauƙi a harkan mulkinka, ka cire sauƙi a ɗamaran da Allah ya baka, ka cire sauƙi a hidiman shari'anka da Allah ya ɗora ka akan kujerun hukunci, to abin da zai biyo bayan haka shine lalacewan abin, abin zai gurɓace, ya yi muni. Mutum sai ya koma ya zama mugu, ya zama azzalimi, mutane kuma su daina ganin mutuncinsa, ya zama bayi da haiba. Allah Allah ake wata rana ya yi kuskure, ya ajiya ɗanyo wani laifi, kaga yadda za a mutane za su huce haushinsa a kansa. Me yasa? Saboda ya ɓata kansa, ya ɓata kansa, ya zama baya da mutunci, baya da kima a hannunsu. Duk ran da ya kuskure yayi wani laifi, Ya musu ba daidai ba, dama sun riƙe shi, sun kulle shi a bakin zani, in ji mata. Ran da ya ba daidai ba, ranar zai gane ashe suna jin haushinsa, dan su amai da fushinsu. A masa walakanci da cin mutuncin da ba zai so ya sake jin labarin area wajen ba. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma mutum shi yake saya wa kansa abinda ya siyo wa kansa, ya mutane su sa masa. Da haka sauƙi da rangwame abu ne mai matuƙar alkhairi da albarka a rayuwar mutum. Yana jawo amfanin da baka tsammani, kuma yana ƙawata ɗan adam fiye da kake tsammani. Allah ya azurta mu da sauƙi. Fasali na gaba, yadda yana da hadisai da yawa, amma dai bari mu karanta kaɗan daga ciki. Shine fasali na huɗu, Allahu yuhibbu rifqa. Allah Maɗaukakin sarki yana son sassauci. Yana son mutane su zama masu sassauci da rangwame a tsakaninsu. Hadisi na farko ma da ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Darda anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala man u'tiya hazzahu min ar-rifqi faqad u'tiya hazzahu min al-khair wa man hurima hazzahu min ar-rifqi faqad hurima hazzahu min al-khair. Ala ya ce Imam Tirmidhi, na'am, Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi rahmatullahi alaihi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Abi Darda radiyallahu an, daga sahabi manzon sallama Abi Darda, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, lalle annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man u'tiya hazzahu min ar-rifqi, duk mutumin da aka bashi kasansa daga sauƙaƙawa, faqad utiya hazzahu min alkhairi, to wannan haƙiƙa an bashi kasansa na alkhairi. Wa man hurima hazzahu min ar-rifqi, duk wanda kuma aka haramta masa, kenan aka hana shi rabansa na sauƙaƙawa, faqad hurima hazzahu min alkhairi, to wannan haƙiƙa an haramta masa rabansa ne na alkhairi. Kenan alaman mutum babu alkhairi, Allah bai kasa alkhairi da shi ba, shine Allah ya masa tsanani. Kaya ya kai ya ƙura riba, sai ya ji ana wayyo Allah. Kuma akwai wani abu da shi ɗan yake fitowa wasu da shi masu tsanani, kuma tsananin nan da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati. Akwai abin da shaidan yake fito musu da shi, shine sai su tsananta, su kuntata, su tatsi talakawa. Ɗan kasuwa ya ƙure wajen cin riba, kuma wai heje yana sadaka. Wannan tarkon shaidan ne, wallahi ba maganan wasa ba, tarkon shaidan ne. Sauƙin da za ka yi ya fi sadakan da za ka yi. Saboda wancan hadisin, sauƙin da za ka yi wa mutane a harkan kasuwancin naka ya fi sadakan da za ka yi albarka. To amma saboda mugunta irin na shaidan, sai ya sa maka son he ka ƙura riba, he ka zo kana sadakan masa, kana sadakan ƙosai, ko kana sadakan geron kunu da azumi, ko kana zuwa kana fentin masallaci, ko wani abu mai kama da haka. Saboda sharrin shaidan ya hana ka wanda ya fi falalan. To haka ake samu a jami'an gwamnati, su yi cin hanci da rashawa, a sako dukiya da aba da iso ga talaka su wawushe, kuma ya je suna sadakan kunu a masallaci da azumi. Baka da lada. Shi wancan tunda shi kan ma yi kuɗin ai dukiyan haram ne. Shi wannan ne da a ce ya rasa lada mafi yawa, ya bar mai falala ya ɗauki marar falala. Shi ɗan kasuwa kenan da ya tsananta a riba. Amma shi kan wanda yake ma'aikacin gwamnati da ya yi cin hanci ko ya kwashe kuɗin talakawa, ai shi haram ne. Da aka inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba ruwan Allah da wannan sadakan da yake, dai je biya mutane hakkinsa a lahira. In ka ci ₦10 na federal government, duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi akan wannan ₦10. In ka ci ₦10 na state government, duk ɗan wannan jihan yana da haƙƙi a ₦10 nan. In ka ci ₦10 ta ƙaramar hukuma, duk wanda yake ƙaramar hukuma yana da haƙƙi akan wannan ₦10.
Duk wata gwargwadon girman hukuma ko association ɗin da ka ci kuɗi a kai, gwargwadon yawan girman mutanen da suke da haƙƙi a ciki. Ba wani sauƙi a ciki, wala ba sauƙi. Kuma duk istighfarin ka Allah ba zai yafe maka ba. Balle a turo da shi don a taimaki mutane sun yi asara, an turo da kayan noma ka cinye, ka ƙarasa su a cikin wahala. An turo da kayan asibiti ka cinye, an je an yi ta kai jama'a asibiti suna shan wahalan jinya, ka kwashe ɗan maganin da aka turo a warwa ka an kwashe, ɗan na'u kwamfutan da za a gwada su an kwashe. Kuma wai mutum ya je yana sadaka saboda sharrin mugunta irin na shedan da kuma miyagun malamai da suke ba da fatawa. Dan akwai malaman da suke nuna cewa ai in ka ɗiba ka yi wannan, wannan zai toshe wancan. Wallahi ƙarya ne, ba abin da zai toshe maka. Ka yi da naka. Yawa, in baka da kuɗin yin sadaka, ai Allah ya ba da abin yin sadaka. Ka yi ta tasbihi, sadaka ne. Subhanallahi sadaka ne, alhamdulillah sadaka ne, Allahu akbar sadaka ne, la ilaha illallah sadaka ne, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sadaka ne, astaghfirullah wa atubu ilayhi sadaka ne, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim sadaka ne. Ga sunan abubuwa na sadaka da yawa in baka da kuɗin yi. Amma ba dalilin da aka kwashe kuɗin mutane ka ce wai ka je kana sadaka da aka samu lada. Ba wani ladan da Allah zai baka. Kawai ka nemi lada a wajen da ake samun lada. Da haka manzon sallama cikin wannan hadisi ya tabbatar mana kenan duk mutumin da ya ga al'amarinsa babu sauƙi, to alkhairi Allah ya hana shi. Amma duk mutumin da Allah ya kasa alkhairi tare da shi, to alaman da zai gane yana cikin wanda Allah ya kasa alkhairi tare da su shine Allah ya bashi kaso na sauƙaƙawa. Sauƙi a karantarwa, sauƙi a saye da sayarwa, sauƙi a wajen aikin ofis, sauƙi a dawo duk wata dama da Allah ya baka, sauƙi wajen magana, sauƙi wajen mu'amala, duk wani al'amari da za ka yi tare da mutane, kai har dabbobi, ya zamo ka sauƙaƙa. Yanzu wani inda yake yi wa dabba, kai dabban nan ko ba ta rai aka mata irin wannan mugun ɗaurin, ka tausaya mata. To babu sauƙi, saboda zuciyar ta bushe. Allah ya haramta musu alkhairi, da aka su zama masu kaushin hali da tsanani. Malam, kaga an ɗaura dabba daranta, hankalinka sai ya tashi, kuma ko a jikinsa. To gashi nan dai manzo Allah ya faɗa mana, man utiya hazzahu min ar-rifqi faqad utiya hazzahu min al-khair. Duk wanda aka bashi kasansa daga sauƙi, to haƙiƙa an bashi kasansa ne daga cikin alkhairai. Wa man hurima hazzahu min ar-rifqi, wanda aka haramta masa kasansa a sauƙi, to faqad hurima hazzahu min alkhairi, haƙiƙa rabonsa ne na alkhairi aka haramta masa. Haka duk wanda yake so ya kwashi cikakken rabonsa na alkhairi, to ya zamo mai sauƙi a cikin al'amarinsa. Allah ya sanya mu daga cikin su. قال يتي روى أحمد وصححه الألباني عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لها: يا عائشة، ارفقي، فإن الله إذا أراد بأهل بيت خيرا دلهم على باب الرفق. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya rawaita hadisi daga ummuna Aisha. Na'am, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin hadisin rahmatullahi alaihi. Daga ummuna Aisha radiyallahu anha tace lalle manzon Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya qala laha, ya ce da ita: ya Aisha, ya ce yake Aisha, irfuqi, ki riƙa rangon sassauci, ki riƙa sassautawa. Me dalili? Yace da ita: fa inna Allaha idza arada bi ahli baitin khairan, domin lallai fa shi Allah inda yana nufin alkhairi da mutanen wani gida, dallahum ala babin rifqi, to sai ya nusantar da su ga ƙofa ta sauƙi. Kenan alaman da zaka gane gidanka Allah yana nufin gidan da alkhairi. Ke ma uwar gida da amarya da kuma wace ce, alaman Allah yana nufin gidanku da alkhairi shine Allah ya nusantar da ku a babin sauƙi. Allah ya taimake ku duk abin da ya taso, tarbiyyan yara ne, kula da tsaftansu ne, kula da lafiyansu ne, Wajen abincinsu ne, wajen yi musu nasiha ne, wajen musu hukunci in sun yi ba daidai ba ne, ya zama duka ana samun rangwame, ana samun sassauci da sauƙi, babu tsanani, babu musgunawa. To akwai alkhairi a wannan gidan, alaman Allah yana son gidan da alkhairi. Amma matuƙar gida ya zamo yaro ba babba, bai san ƙaramin laifi ba san babba ba, yadda yawanci gidajen mu suke yanzu kenan. Yaro sai ya rasa ma me wai babban laifi ne a rayuwar shi, bai sani ba. Kai bai ma san me wasa ba shi wani yaron, haka yake a gidan, bai san me wasa ba. Shi komai duk motsinsa kawai zagi ne da duka. Duk motsin da yaro yayi zagi da duka. Za a ba shi nono, duka. Za a masa wanka, duka. Ya fara cin abinci da kanshi, an zuba masa abinci, duka. An aike shi yayi jinkiri, an dake shi. Ya dawo da wuri ma an dake shi. To yanzu wannan ka faɗa min ta yadda zai fahimci ina ne sauƙi take a rayuwa. Bai santa ba. Yana cikin hala abin da ya sa gidaje ake ta fama da matsala. Wahala ya yi yawa, duk an jeme mutane da yawa sun fita hayyacinsu wahala. Saboda su ma ba sa son alherin ya zo musu. Tsanani ya yi yawa. Magidanta tsanantawa, mata su ma su mai gida ya sa kafa ya fita su ma su tsananta. Babban wa a gida shi ma ya tsananta. Kowa dai da ya samu dama sai ya yi ne, sai ya yi tsanani. To yadda yake a gida haka yake a cikin al'umma ma. Idan Allah madaukakin sarki yana nufin al'umma da alkhairi sai ya nusantar da su a ƙofar sauƙi. Yanzu a Najeriya hekaras ta ina sauƙi yake? Kuma wallahi halin da ake cikin nan, akwai daman da Allah ya bayar a hannun mutane da za su iya samarwa ‘yan uwansu da sauƙi. Ita gwamnati duk yadda ake kukan ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, wallahi gwamnati tana da hanyar da za ta yi ta sauƙaƙa wa mutane halin da ake ciki. Masu kuɗi wallahi duk yadda ake maganan tsadan kaya, tsadan kaya, tsadan kaza kaza, wallahi suna da yadda za su yi sauƙaƙa wa mutane halin da ake ciki. Amma da shugabannin da masu kuɗin zukatansu sun bushe, ba sa ƙaunan alkhairi a wajen Allah, sai ‘yan kaɗan da Allah ya cire. Amma mafi rinjayensu ba sa ƙaunan alkhairi a wajen Allah, don haka shugabannin tsanani, su ma masu kuɗin tsanani. Ka ji ana faɗan kuɗin mutum, lissafin ƙwaƙwalwanka ba za ta iya gane lissafin ba, amma yana ƙara raina riban da yake ci a cikin kaya, yana sake ƙara kuɗi. Mutum yana gwamnati ya tara abin da bai san me zai da shi ba. Balma wani ya kai mataki a gwamnati, matakin da ko ya ajiye aiki abin da za a ci gaba da bashi ya fi ƙarfin cinsa da shansa da iya da kuɗin makarantar iyalansa da jinyansu har ya mutu. Amma tare da haka yana nan duk abin da ya taso ya zai yi ya wawushe daga can, talaka ya ci gaba da zama a cikin wahala. Haka fa ake fama a Najeriya. Amma dukiya kan a Najeriya tana nan tafi ƙarfin al'umman ƙasa. Amma kuma rashin tausayi, kaushin zuciya da ke zuciyan shugabanni da masu kuɗin ƙasan ya sa ba a ganin sauƙi. Yanzu kuɗaɗen da ake faɗa tsakani da Allah da ana zakkansu ta ina, ta yaya da a duka ma irin wannan rayuwa? Ka ji ana lissafa mutum, ba fa maganar naira ake ba, daloli ne biliyoyi, dala biliyan kaza. In ya cire zakkansu tunanin nawa ne zakkan da ya kama? Wallahi wani zai raba zakkan naira miliyan goma goma goma, wala mutum dubu, mutum dubu, mutum dubu ba za su kwashe zakkansa ba. Miliyan goma goma, mutum dubu ba za su iya cinye zakkansa ba. Ba biliyan ɗaya ba kenan? Wallahi biliyan ba ta kai kashi 1 cikin 10 zakkan wani ba.
To mai tiriliyan mutum fa a Najeriya fa akwai masu tiriliyan. To ina yake in yi zakka, ina yake kaiwa ba a sani ba. Ko shi an yafe mishi zakkan ne oho. Kuma yana nan yana ƙara yana ƙara neman kafan da zai ƙara cin kuntatawa ƴan uwansu talakawa. Allah ya ganar da mu abubuwan akwai abin tsoro wallahi, musamman yin yadda kaya yake tashi banan nan, abin akwai abin tsoro. Kuma su da gwamnati da masu kuɗin su har yanzu ba sa ganin hakan matsala ne. Su suna ganin alheri ne na gwamnati suna ɗiba, masu kuɗi kuma suna ganin kayansu ne yake ƙara kuɗi, kayansu ne yake ƙara daraja. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. To ga shi dai manzala sallama ya faɗa mana, sai da yayi wa Aisha jan hankali, ya ce da ita, yake Aisha, ki sauƙaƙa, domin fa inna Allah idza arada bi ahli baitin khairan, lallai shi Allah fa in yana nufin alkhairi da mutanen wani gida, dallahum ala babin rifqi, yakan nusantar da su ne zuwa ga ƙofa ta sauƙi, sai su fahimci ƙofan sauƙi sai su shige ta. Amma duk wanda Allah ya batar da su ya kai su ga ƙofan tsanani, to babu alkhairi tare da su. Kuma ina ga insha Allah a nan za mu da sa'aya abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuban harshe, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Kuma insha Allah in an yi sallan isha'i akwai gayyata na walima tare da wa'azi da za a yi a wajen anguwan gabas, can anguwan su Baffa Hashimu. Insha Allah akwai walima na aure da za a gabatar yanzu nan bayan an yi sallan isha, da aka ana gayyatar al'umma wanda Allah ya sa suke da dama, ba su da uzuri mai ƙarfi, ana gayyatar su zuwa halarta wajen wannan walima ɗin da za a yi in Allah Maɗaukakin sarki ya sa an yi sallah ɗin insha Allah ta'ala. Wa na? Ina ganin kamar a masallaci za a yi, masallacin su wajen su Malam Aminu Sani. Insha Allah nan dai dan gefe da gidan Baffa Hashim kenan, ta dan bayan gidan kaɗan. Sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu ta'ala alam.